Barka da zuwa tashar tsakar gida. Mutum zai iya mutuwa ya dawo duniya ya sake rayuwa, in ji Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Wani tsakurin bidiyo na shehin mabiya Shi'a Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya ɗauki hankula da yake bayyana ya yadda da mutum zai iya mutuwa ya dawo ya sake rayuwa har ya hayayyafa, inda ake ta ta'ajjubin wannan kalami nasa. Yayin da wasu kuma da ke da bambancin dariƙa da malamin ke ƙaryata malamin kai tsaye da kalamai marasa daɗi bayan jin wannan fatawa.
Allah ta'ala ya sa su a cikin jimlan waɗanda za su fito su dawo. Mu mun yi imani da riji'a. Riji'a gaskiya ne, wato ma'anar riji'a shine za a da mutumin da ya mutu zai dawo da rai a wannan duniyan ya rayu, ya ci ya sha har ma ya aure ya haihu. Saboda haka ainihin muna fata su waɗannan samarin da suka tattafi ba su aure suka haihu waɗannan su dawo har su aure har su hayayyafa. Wannan kowa wajen Allah su sauka ne dawansa, kamar ma sun dawo insha Allah wal azim.
Batun raja'a da malam yake magana, wato reincarnation ko rebirth, wani al'amari ne da duniya ta daɗe tana muhawara akai a tsakanin addinai da masu ilimin kimiyya. Inda wasu addinan suka yi imani da cewa mutum zai iya rayuwa ya mutu, bayan wasu shekarun kuma a sake haifarsa a wani garin ko a wata nahiyar ya sake rayuwa har ya hayayyafa. Addinan da suka fi shahara suka kuma yi imani da wannan lamari na reincarnation sun haɗa da addinin Hindu, Jain da Sikh, wanda duka addinai ne na ƙasar India, sai kuma addinin Buddha na ƙasar China da sauran ƙananan addinai. Amma manyan addinai da suka fi shahara a duniya, wato Musulunci da Kiristanci, duk ba su yarda da wannan lamari ba, wanda wannan ne ma ya sa batun da malam ya ja hankali matuƙa. Amma ga kimiyya ma dai, manazarta da masu bincike sun shafe shekaru ɗaruruwa suna son samun wata ƙwaƙƙwarar hujja da za ta tabbatar da wannan batu, amma kuma kawo yanzu ba su da tartibin zance guda ɗaya da suka bayyana da zai ba da tabbacin wani zai iya mutuwa ya dawo a cikin wani jikin. Sai dai lokuta da dama cikin binciken son samun ainihin gaskiya wannan batu, akan sami yara da kan ba da labari ko wasu batutuwa da suka faru a baya da ka iya sa a dinga tunanin ko rayuwar bayan suka yi, ko kuma samun mutum mai kama sak da wani wanda ya rayu a baya, ko masu jin gilmawar tunani a cikin kwakwalwarsu na wani abu da ya faru wanda ba za su iya tuna sanda suka aiwatar ba da sauransu. Jim Doka, wani Farfesa ne na ƙwaƙwalwa da halayyar ɗan adam a jami'ar Virginia, ya bayyana ya kwashe shekaru masu yawa yana bincike kan irin waɗannan alamomi da ake samu na reincarnation. Inda cike bayyana wani yaro da yake ba da labarin ya kasance a yaƙin duniya na biyu, kuma ya bayyana shi matuƙin jirgi ne. Yaron mai suna James ya tashi da son jirgin sama, duk kayan wasan sama ba abin da yake son wasa da shi sai jirgin sama. Da yaron ya cika shekara 2 sai ya fara munanan mafarkai, mafi yawanci kuma akan yayi hatsarin jirgin sama ne. James yakan ba da labarin cewa shi matuƙin jirgin sama ne. Mahaifinsa ya tambaye shi sunan jirgin, ya ce sunansa Natoma, kuma ya bayyana cewa Japanawa ne suka harbo jirginsa, kuma ya mutu ne a daidai Iwo Jima. Da aka bincike sai aka gano tabbas an yi wani jirgin yaƙi a wannan lokacin mai suna USS Natoma, wanda aka yi masa tashar sauka a gaɓar tekun Pacific a lokacin yaƙin duniya na biyu. Kuma tabbas an ɓaro shi a Iwo Jima, kuma har an ma rasa matuƙi ɗaya, wani matashi da ake kira James Huston, kuma an ɓaro jirgin nasu ne daidai da yadda yaron ya ba da labari. Injin jirgin aka harba ya kama da wuta, ya faɗa ruwa a take ya nutse. Farfesan ya ci gaba da cewa lokacin da James yake ba da wannan labarin duka daga shekarunsa 2 a duniya, amma da shekara 7 zuwa 8 sai abin ya fara gushewa daga kwakwalwarsa. Sai dai a ƙarshe shi ma Toka ya ce suna ci gaba da binciken ire-iren wannan labarai da suke samu daga ƙananan yara don tabbatar da abin da suke son ganowa. Amma babu wani tabbaci a kimiyyance da ya gamsu cewa ana mutuwa a dawo cikin wani jiki, sai dai abin da bincike ya tabbatar a gaba. Da wannan za mu fahimci lalle wannan magana ta masu ilimin kimiyya ma hira ce, tunda har yanzu ba su da wata tsayayyar hujja. Saɓanin addinin Musulunci da Allah ya bayyana yadda muka kasance matattu, ya raya mu, sannan ya kashe mu, ya sake raya mu a lahira. A cikin Suratul Baqara aya ta 28. Gare karin bayanin da malam yayi kan wannan aya.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
Kaifa takfuruna billah, ta yaya za ku riƙa kafircewa Allah? Wa kuntum amwatan, alhalin da kun kasance babu ku, matattu, fa ahyakum, sannan sai rayar da ku, thumma yumitukum, sannan ya karɓi rayukanku, thumma yuhyikum, sannan ya sake rayar da ku, thumma ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi ake mayar da ku. To wannan ko da ya zama magana ce ga waɗancan kafiran da Allah ta'ala yake ta zancen su, waɗanda suka yarda alƙur'ani suka ma kushe alƙur'ani, sun kasa kawo kwatankwacin alƙur'ani amma suna ƙoƙarin su kushe ma'anonin alƙur'ani. Ko ta zama magana ce ga kowa da kowa, da kafirin da ma wanda ba kafirin ba, cewa abin mamaki ne a ce mutum ya kafircewa ni'imar Allah, ya kafircewa Allah bayan hujjoji da dalilai waɗanda yake tattare da su masu nuna masa akwai Allah, masu nuna masa gaskiyar kaɗaitar Ubangiji wajen bauta. Amma duk da wannan hujjoji bayyanannu waɗanda suke tattare da shi, sai ya zama yana kafirci. Lallai akwai an mamaki. Saboda haka Ubangiji ta'ala a nan yana nisafta wa ɗan adam ni'imar da ya masa. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, kuna matattu ya raya ku. Raya ku shine haifar da ku daga tsatsan iyayenku. Thumma yumitukum, sannan kuma ya karɓi rayukanku bayan ajalinku yayi. Thumma yuhyikum, sannan ya raya ku bayan mutuwa domin ya yi muku hisabi. Thumma ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi za ku koma. Ibnu Abbas ya ce wannan aya daidai take da faɗar Allah da yake cewa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Ce ya Ubangiji, amattana ithnatayn, ka kashe mu sau biyu, ce kisa ne sau biyu, da babu su ya samar da su sannan ya karɓi ransu. Wa ahyaita nasnatayn, kuma ka raya mu sau biyu, rayuwar sau biyu su ne da babu su suka samu, wanda ita ce rayuwar ta farko, sannan bayan mutuwa aka sake tashin su. To duk da ba su yi imani su waɗannan kafirai da Allah ta'ala yake fuskantar da wannan magana da gare su, ba su yi imani akwai ranar lahira ba, amma sun yadda da babu su daga baya suka samu. To wanda ya yi halitta babu ita ya samar da ita, sai kuma ya kasa mai da ita. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu, lace yadda muka fara ta farko haka za mu mai da ku. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda Allah ya fare ku da can, to haka za ku kuma dawowa. To wanda ya fara halitta babu abin da ya gagare shi kuma sai ya kasa dawo da ita. Saboda haka a cikin ayar akwai hujja bisa ga dawowar ɗan adam da dawowar ɗan adam rayuwa bayan mutuwa. Thumma yumitukum thumma ilayhi thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
Wannan ba shine karo na farko da Sheikh Zakzaky ke samun ƙalubale a cikin zantukansa ba da ke jawo mutane su dinga kalamai na ƙaryatawa a gare shi, musamman a shafukan sada zumunta. Ko a satin da ya gabata ma an yi ta cece kuce kan wata hirarsa da ya yi, ya ba da labarin sanda sojoji suka je gidansa, an harbe shi har sai da idonsa ya fita, ya ɗauka ya mai da abinsa da kansa. Wanda hakan ma tabbas wasu daga 'yan midiya sun yi ta wallafawa suna ƙaryata malamin.
Amma ban san yadda aka yi bullet ya zo ya kwana ya harbi idona ta gefe, ya yaga idon dama, ya je finci idon hagu, ya komo da idon hagun nan, na ɗauko idon na mayar na matsa, na kwaso jinin da ke nan na shafa a gemu, ina tunanin cewa tafiya ne. Shi kuma ya bar raguwan ƙarfe ƙyam a jikin idon.